كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci, Masjidu Fatima Ƙarfi, kuma a wannan ranar ta Juma'a wadda take 15 ga watan Sha'ban, hijira 1443, wacce daidai da 18 ga watan Mashi, watan uku kenan, miladiya 2022. Kamar yadda jerin gwanon sanarwa ta gabata cewa yau kuma a daidai wannan lokaci za a gabatar da wato lakca ta ƙarshe ta shida a jerin gwanon lakcoci da aka ba wa taken makon matasa. Wanda wannan lakca ko lakcoci ƙwaya biyar sun gabata a masallatai daban-daban, wanda insha Allah yau za a gabatar da cikamakin ta shida ɗin, wanda insha Allah kamar yadda aka sanar, a ɗan uwa Sheikh Musa Suleiman Rijiyar Zaki shi ne zai gabatar da wannan muhadara, wanda taken muhadara ɗin shi ne makirce-makircen Yahudawa akan matasa. Alhamdulillah, daga jin sunan maudu'in ko taken maudu'in za mu ce ya zo a daidai gabar da ake da bukatarsa, muke da kishirwarsa, don babu burin da duk makiya musulunci suke da shi face sai akan matashi. Dukkan yayayen su sun ɗebo kan matasa suke dorawa, domin ta nan ne buƙatar su take biya. Bayahude zai iya buri ko target ko kuma wato tsari na shekaru 20, 30, 50 akan cimma burinsa. Kaga in ba akan matashi ba, wannan burin nasa ba zai ci gaba, don matashi shi ne yake da wato bisa kyakkyawan fata, yake da dogon wato zango. Sannan kuma duka abin da matashi ya ɗauka irin guma ya karɓa, to wannan abin zai yaɗu da gaggawa. Wanda ya shi misali yaduwar musulunci, musulunci ya yaɗu da hannun matasan sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. Don haka alhamdulillah wannan maudu'i ya zo a gabar da ake da buƙatar sa, kuma tuntube da dungushi in ji Bahaushe, shi kansa mai gabatar da muhadarar matashi ne, yan tawagar tasa matasa ne. Kun ga insha Allah a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, hada kuɗin turare ma in Allah so. Ba tare da tsawaita ba, zan gabatar da a Sheikh Musa Suleiman Rijiyar Zaki, wanda shi ne zai jagoranci ko kuma zai gabatar da wannan muhadara a ƙarƙashin jagorancin shugaban da'awa na wato wannan tafiya, shine Malam Mustapha Jirayen Abu Mus'ab, wanda kuma dukkan lakcocin guda biyar ɗin da aka gabatar da wannan wata insha Allah za a gabatar yanzu, An gabatar da su ne ko ana gabatar da su ne ƙarƙashin shugabancin Dr. Kabiru Kofa. Allah ta'ala ya kara musu lafiya. Muna addu'a Allah ya ba malam wato faɗin ƙirji da haƙuri da kuma basira da hangen nesa wajen a fada bayanai akan wannan muhadara. Malam, fadalin shi wa masu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, ina mai miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka na Fatima, Masjid Fatima radiyallahu ta'ala anha Ƙarfi. Ina addu'a kwamiti na wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma mazauna wannan unguwa, Allah ya albarkaci rayuwarku. Tabbas babu abun farin ciki da ya wuce wannan, a ce an taru a waje, kuma waje ne da ake ambatar Allah, ake ambatar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Nawawi, yake cewa ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa babu wasu mutane da za su taru a cikin ɗakuna daga cikin ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana masallaci kenan malamai suka ce, ko kuma waje mai kama da wannan, suna karanta littafin Allah, suna muzakararsa a tsakaninsu, face sai Allah ya saukan musu da wasu abubuwa. Na farko nutsuwa, na biyu mala'iku za su zo su zauna su kewaye su kamar yadda kuka zauna kuke sauraro, haka mala'iku za su musu. Sa'annan Allah zai lulluɓe su da rahamarsa, sannan zai ambace su a cikin fadarsa ta mala'iku. Muna roƙon Allah ya haɗa mu a cikin wannan tagomashi mai tarin albarka. Kafin in shiga maudu'i na kai tsaye, malam ya kira ni da Sheikh. Bil haƙiƙa ni ɗalibin malam ne. A la'alla ni baƙo ne a gurin ku, ko kuma in ce baƙo ne kai tsaye, amma na yi karatu a wajen malam, kuma har yanzu malam yana karantar da ni. A wannan malam wakilci ne, ba don haka ba Allah ya sani ban isa in zo in zauna malam yana zaune akan kujera, a nima kuma ina zaune ba, domin malam ɗin malami na ne. Ina addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. A bayan wannan zan mika saƙon ta'aziyyata zuwa ga mutanen wannan unguwa mai albarka na rashi da kuka yi na Malam Kabiru Musa, a ɗaya daga cikin wanda yake halatta wannan masallaci. Mutane sun masa shaida arziki cewa a duk wani majalisi da za a gabatar ya shi ne kusan kan gaba ko kuma yana kan gaba. Muna addu'a dukkanin ayyukan da ya aikata na alkhairi Allah ya bashi ladansu, Allah ya sa aljanna ce makoma, ko kuma Allah ya ba ku ikon haƙurin jure rashinsa idan tamu ta zo, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah huwa khairan wa a'zam ajra. Saboda haka a ƙarƙashin wannan maudu'i da aka bani, na kasa mana maganganun gida huɗu zuwa gida biyar. Gida na farko shine muƙaddima, ta riga da ta gabata. A gida na biyu, tunda an ce makirce-makircen Yahudawa akan matasa, ya kamata mu san su wane ne ma Yahudawa, ya aka yi suka taso, ko kuma tsakan su wane ne su Yahudawa. A mataki na biyu kuma Akwai wane irin dalilai ne ya jawo musu taɓewa da wulaƙanci da isgili a idan duniya da kuma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala? Shi ma insha Allah idan lokaci ya ba mu dama a za mu tattauna akan wannan. Mataki na uku shine, shin akwai bambanci tsakanin Yahudawan da suka gabata da na yanzu ko kuwa? Shi ma wannan maudu'in insha Allah za mu tattauna shi, sannan sai mu shiga maudu'in mu kai tsaye, ma'ana makirce-makircen nasu akan me, akan matasanmu a wannan zamani. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani ikon faɗin daidai, ya kuma karkatar da harshe na wajen faɗin abin da ba shi ne daidai ba. A kalmar Yahudu, malaman Larabci sun yi maganganu a kai. A kowane malami ya kawo ta'arifinsa na abin da ya fahimta a dangane da kalma abin da ya shafi na Yahudu da ake cewa. A Larabci idan aka ce Yahudu, malamai suka ce kalma ce da aka ciro ta daga Hud. Ma'ana malamai suka ce abin da ake nufi shine at-tauba wa ruju, shine tuba da komawa zuwa ga mai, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da malamai na farko suka yi bayani akan me, akan kalmar Yahudu. A mataki na biyu wasu malaman suka ce ana cewa hada Yahudu hudan. Malamai suka ce abin da ake nufi shine tuba da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana cikakken tuba, ba tuba irin tuban muzuru ba. Kana yana ba Yahude ya musulunta yau ya sallah gobe ya tafi coci, a'a ba wannan ake nufi ba. Shi sa malamai suka ce shine komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suka ce a wannan kalma ta Yahudu asalinta ba kalma ce ta Larabci ba. Shi sa na ce yana da kyau mu san me, mu san asalin kalmar ta ita Yahudu, larabcinta, lugatan ɗinta a gurin malamai da kuma saɓanin abin da yake ba haka ba. Malamai suka ce wannan kalma ta Yahudu duk da wannan ta'arifi da malamai suka mata ba kalma ce ta Larabci ba. Amma wata faɗar ta malamai kenan, suka ce kalma ce da aka jingina ta zuwa ga wani ɗa daga cikin ‘ya'yan Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam guda 12 nan, ma'ana ‘yan uwan Annabi Yusuf, shine mai, shine Yahuza da ake faɗa. Mun sani ‘ya'yansa guda 12 ne kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Annabi Yusuf ya gaya mana kamar yadda Allah ya faɗa, afuwan, yake faɗa mana cewa irin yanayin yadda Annabi Yusuf ya yi mafarki ko inni ra'aitu ahada ashara kaukaba wash-shams wal me, ai muhadara tare da ku za a tafi, wash-shams wal qamara ra'aituhum li sajidin. Saboda haka a cikin su akwai ƴan uwansa 12 nan, su ne ƴan uwan guda biyun kuma shamsun wa kamar ɗin ai aban wa umman, haka malaman tafsiri suka fassara, ma'ana mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa. To waɗannan ƴan uwan nasa guda 12, a cikin guda 12n hashi shine aka samu mai Yahuza ko akwai Lawi kamar yadda wasu malaman suka faɗa, akwai Shamwil, akwai Bunyamin da dai sauran ire-iren waɗannan. To wannan Yahudi ɗin malamai suka ce ba kalma ce ta Larabci ba, a'a kalma ce da aka jingina ta zuwa ga shi wannan Yahuza ɗin. An fahimce ni ai. Malam ya ce a don haka shi Yahuza ɗan uwan Annabi Yusuf ɗaya ne daga cikin ɗaya ne daga cikin mai jikokin Banu Isra'il, ma'ana su Annabi Ibrahim da sauran ire-iren waɗannan kamar yadda za mu zo mu yi bayani insha Allah. Malam ya ce, a malam ya faɗa yake cewa ita wannan kalma da ake bayani a kai yake cewa a wannan mutanen Banu Isra'ila da ake cewa sun zauna ne a garin Falisɗin, ya ce bayan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Wannan malam ya kawo fahimtarsa kenan ko, kamar yadda na kawo mana fahimtar malaman Larabci. Malamai suka ce suna ne da ake kiransa Abriyun ko Ubriyun ko Ibriyun. Malamai suka ce ai abin da ake nufi shine godiya ko kuma yarda.
In muka ɗauki tawilin kalmar, ma'ana abin da take nufi shine godiya. Wasu malaman suka ce a'a, wannan kalmar duk da wasu malaman sun ce ba kalma ce ta Larabci ba, suna ne aka jingina shi ga ɗan uwan Annabi Yusuf Yahuza. Suka ce a'a, su fa fahimtarsu shine wata nasaba ce, wata nasaba ce, wata daula ce ta shi Yahuzan da ake jinginawa zuwa gare shi. Kaga abin ya zama mai mutaqariba ne kenan ko? Ya zama yana da kama kenan da wannan magana ta uku da magana ta me ta biyu da muka yi magana akai. Wannan magana kenan akan lugha na kalmar ita Yahudu. Malamai suka ce kuma a istilahinta su ma malamai sun yi maganganu da dama. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da istilahi na kalmar Yahudu, suka ce ai wasu jama'a ne, mutanen Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da littafinsa a Taura. Waɗannan idan aka ce Yahudu a istilahi, malamai suka ce abin da ake magana kenan. An fahimta ai. Malamai suka ce abu na gaba, malamai suka ce to su wane ne Yahudawa? Yanzu mun gama magana akan ta'arifin Yahudawa, lugatan ɗinsu da kuma istilahinsu. Sai malamai suka ce to su wane ne Yahudawa ma tukuna? Malam ya ce a yana daga cikin abin da muka sani, kamar yadda muka sani cewa babu wata al'umma face tana da asali, tana da tushenta. In ma gari ne, wannan garin yana da asali kuma yana da tushensa, yana da tarihinsa keɓantacce. La'alla wani mutumi ne ɗaya zo ya fara zama a garin, babu mata ko da matarsa da sauran ire-iren waɗannan. To abin nufi dai a misalance kamar yadda za mu fahimta shi ne, kamar misali a nan garin, nan garin yana da tarihinsa keɓantacce ko? Haka ne, yana da tarihinsa keɓantacce. To haka su ma malamai suka ce babu wani gari ko wata al'umma da za ka ganta face tana da tarihin ta keɓantacce, in ma tarihin nan mai kyau ne, in ma tarihin nan mara kyau akasin haka. Don haka babu wata al'umma da za ta fita daga cikin wannan ka'ida, kowace iriyar al'umma ce. Dole za ka same ta mai tana da tarihinta. Sai dai malamai suka ce su Yahudawa sun sha bamban da sauran al'umma da ake gani. Sun sha me? Sun sha bamban da sauran me? Da sauran al'ummatai da ake me da muka gani ko muka karanta tarihinsu. Me yasa malamai suka ce? Saboda tsatsan su tsatso ne mai girma, kamar yadda za mu zo mu bayani. Da sun bi irin tafarkin da magabatansu ya bi, to da tsatsan su tsatso ne mai girma, mai ɗumbin tarihi, kuma babu wani tsatso da zai kai tsatsan su ne, sai babu wani tsatso da zai kai tsatsan su daraja da kima a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta ai. Malam ya ce a ƙarƙashin wanda ya ce to su Yahudawa su ne ‘ya'yan Banu Isra'il. Ma'ana abin da ake nufi da ‘ya'yan Banu, su ne ‘ya'yan Banu Isra'il, ma'ana ‘ya'yan annabi mai annabi Yaƙub. Malam ya ce shi ne annabi Yaƙub ɗan Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim. Kaga tsatsansu mai tsatso ne mai tarin albarka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Annabi Yaƙub, Annabi Ishaq, annabi mai Annabi Ibrahim. Kaga da ba su butulce wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, tsatsansu ya dangana har ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani kuma tsatso da zai fi su daraja? Babu shi. An fahimta ai. To don haka sai malamai suka ce wannan kuma ya kasance kafin aiko Annabi Isa alaihi salam. Wasu malamai suka ce mafi karanci shine shekaru 2000. Hakan ya faru ne kafin mai aiko Annabi Isa da shekaru mai 2000 ko mai kama da haka. Malam ya ce a lokacin ana kiransu da suna Al-Ibraniyyi. Ma'ana ana kiransu da mai suna Al-Ibraniyyi. Wani suna ne, wani yare ne. Daga nan malamai suka ce aka sami yaren mai yaren Ibra. Ai za mu ji ana cewa Ibra ko? Kaga kenan tun asali su ma sun samo ne, su ma suna da nasu yaren ke. An fahimce na ai. Malamai suka ce to kafin a fara kiransu da wannan sunan ana kiransu da mai Al-Ibraniyyi.
Su Yahudin da ake magana kenan. Malam ya ce to kalmatu Isra'il, ita kuma kalma da kalmar da ake kiranta da suna kalmatu Isra'il, tunda mun ce Yahudu ‘'ya'yan Banu Isra'ila ne ko? Yana da kyau mu zo mu yi bayanin su wane ne Isra'il ɗin. Malam ya ce kalma ce da take ɗamfare da abubuwa guda biyu. Ma'ana ta farko, malam ya ce Isra. Kaga an cire me? An cire alhamza da ya'un da lamu, an raba kalmar gida biyu. Shi sa aka ce kalma ce da take ɗamfare da abubuwa guda nawa ne? Guda biyu. Sai aka ce kalma ta farko shine me? Shine Isra. Malam ya ce abinda ake nufi da kalmar Isra shine abdun, bawa kenan. Shine abinda ake nufi da me? Da Isra. Aw me? Aw muhajir, ko kuma wanda ya kaurace daga wannan garin zuwa wani garin. Imma garin da yake kafirai sun takura masa, misali kamar Annabi Ibrahim lokacin da ya zo, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari ko mun karanta kissosinsa, ko da ba ma jin abin da Alkur'ani yake faɗa mun karanta, ko kuma an karanta an yi bayani a tafsiri da sauran ire-iren waɗannan. Don haka ba sai mun koma baya ba, tunda ba maudu'in muke magana a kai ba. Za mu tafi maudu'in mu kai tsaye. Malam ya ce to ko kuma me kalmar muhajir, ma'ana wanda ibar waje daga wannan garin zuwa wani garin, ma'ana ya hijira, ya ƙaurace inda yake zuwa wani wajen. Malamai suka ce a ita kuma kalma ta ila ko kuma ilu, afwan, ko kuma mu ce ila, ita kuma ma'anarta shine Allahu. Za mu iya haɗa mana abin da yake nufi ko? Can mun ce abdun, nan kuma mun ce ila, abin da take nufi shine mai Allah. Ya za mu tashi abin ke? Abdullahi, shukran. Abdullahi, ma'ana shine kalmar Isra'ila abin da ake nufi. An fahimta ai. Su Banu Isra'ila gashi mun gama maganan ko? Yanzu sai muka zo muka ce banu ɗin ga abin da yake magana. ‘Ya'yan Annabi Ibrahim da Annabi Yaƙub ne, jikokinsu Annabi Ibrahim ne da Annabi Isa, haka ne ko? Sai muka ce to kalmar Isra abinda malamai suka faɗa shine abinda take nufi shine Abdul. Shi kuma ila ɗin abinda take nufi shine mai Allah. Kaga me take ɗauka kenan? Abdullahi. Haka malam ya kawo a cikin littafinsa mai suna Fasadul Yahud, shafi na 41. An fahimta ai. Malam ya ce to shine abin da take nufi. Kaga daga yau in ka ji an ce Isra'il, ka san me take nufi ke. Sai malam yake cewa abin da ake nufi shine wa huwa Yaqub alaihi salatu wassalam, ma'ana shine Abdullahi, Banu Isra'il ‘ya'yan bawan Allah. Matsalar ta fita? Matsalar ta fita? Masha Allah. Malam ya ce, don haka ‘ya'yansu su ne mai su ne jikokinsu Annabi Ibrahim. An fahimta ai. ‘Ya'yan Annabi Yaƙub su ne mai su ne jikokin su Annabi Ibrahim. Su kuma ‘ya'yan Yaƙub ya za mu kira su a Hausance? Na ce da ma muhadarar tare za mu tafi. Shi ne ai ba za a ba kowa a zaune ba ko? Tare za a tafi muhadarar. Su kuma ya za mu kira su? ‘Ya'yanka, to ba ɗanka ba, ‘ya'yan ‘ya'yanka. Eh? Na? To ga can an zo ko ranar tattaɓa kunne anya. Jikan jika, ga shi can matsalar ta fito. Ai ‘ya'yan jikan jika su ne tattaɓa kunne. Haka ne ko? Yawwa, saboda haka mun fahimci matsalar kenan. Don haka to malam sai yake mana bayani. Sai yake cewa ai asalinsu yake cewa asaliyin suna ne. Malam ya ce tarihinsu kuma ya fara ne tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tun daga wani gari inda Annabi Ibrahim ya zauna da ake ce masa Ur, yake cewa ɗaya ne daga cikin biranen Kaldan. Yanzu a garin shine yanzu ake kiransa da Iraki ko?
Haka ne, Kaldan shine Iraki. Haka ne ko? Ga malam a kusa da ni, shi sa dama aka jawo masa kujera. Ɗaya ne daga cikin me? Kaldan shine Iraki ko? Don haka to shi wannan Ur ɗin ɗaya ne daga cikin biranen garin Iraki wanda ake kiransa da wani suna kuma na daban a yanzu. Yanzu ban san wani suna zan iya kiransa da shi ba. Allah ya sani, amma an fahimci saƙon da nake so in tura. Masha Allah. Malam ya ce, yake cewa dalilin hijirar shine, yake cewa dalilin hijirar shine Annabi Ibrahim ya bar wannan gari ne ba don komai ba sai don sabida bauta wa gumaka da al'ummarsa suke yi a wannan lokacin. Za mu ji inda yake cewa ya abati la ta'budu shaytan, ya abati kaza kaza kaza, ya haka ne ko? Har ta kai inda mahaifin nasa yake gaya masa magana, in ba baka bari ba to fa a kaza zai same ka, zai faru da kai. Haka ne ko? Mun karanta inda suka jefa shi a wuta, Allah yake cewa ya naru kuni bardan wa salaman wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. An fahimta ai. To wannan dalilin da yasa, wannan dalilin yasa malamai suka ce Annabi Ibrahim yayi hijira daga wannan garin zuwa wani, daga wancan garin zuwa wannan garin. Dama hijira a tsari na annabawa za mu ga cewa sunna ce ta annabtaka. Haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi yayi, ya ji ya shekara nawa? 10 a Madina. Haka ne ko? Haka ne, ana saukar da Alkur'ani. Aka shekara 13 a Makka ana saukar me? Ana saukar da wahayi. Shi sa Alkur'ani shekara 23 aka yi ana saukar da shi. An fahimce na ai. To don haka wannan shine dalilin hijirar da ta sa Annabi Ibrahim ya bar wannan garin zuwa wani garin. Malam ya ce, yake faɗa yake cewa saboda haka da Annabi Ibrahim ya halarci ko ya je wannan garin, ɗansa na farko shine wa? Ɗansa da ya fara haifa shine wa? Shine Annabi Ismail. Sunan shine wa? Shine Annabi Ismail. An fahimta ai. Shine Annabi Ismail alaihi salam. Shine ɗansa da Annabi Ibrahim ya yi mafarki yake cewa ya kai ɗana na ganka fa. Haka ne ko? A jarun ayar ina aramomin suke? Ga malam can, ga malam. Ba zan taɓa malam ba, malam malam dina ne. Malam a kawun ayar. Ayar da yake cewa ya abti almatu Umar. Satajiduni insha Allah. Ha? Aha, ga malam nan ya kawo shi sa nace akwai mahaddata a ciki. Malam Allah ya mabaiwa ya haɗiye shi shi. Saboda haka ya yi mafarki yana me? Yana yanka ɗansa. Kuma mafarki na annabtaka gaskiya ne. Haka ne ko ba haka ba ne ba? In ka ƙaryata wannan ka kafurta kai tsaye. Kai tsaye ka kafurta wallahi. Mafarki na annabta gaskiya ne. Da ya gaya masa me ya ce, sai ce ka aikata abin da aka umarce ka, insha Allah za ka same daga cikin me? Daga cikin masu haƙuri. Saboda haka Annabi Ismail ya Annabi Ibrahim ya je zai yanka ɗansa Annabi Ismail, Allah ya ce wa fadainahu bi zubhin azim. Sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma. A cikin mala'ika Jibril yake cewa yana daga cikin ranar da na sha wahala a rayuwata. Shine lokacin da aka nufaci yanka Annabi Ismail, a lokacin Allah ya masa umarni ya je gidan aljanna ya ɗauko rago ya zo ya ajiye, a ɗauke Annabi Ismail a yanka wannan ragon. Ya ce wannan ranar ya sha wahala sosai, in dai kana bibiyar littattafan tarihi. Don haka shi kuma Annabi Ismail, Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub. Kaga nasabar tasu tana tahowa mataki mataki kenan ko? Tana tahowa mataki mataki. Shine wanda ake masa laƙabi bi Isra'il, shi Annabi Yaqub din kenan. Shi ake wa laƙabi da Isra'il. Shi yasa muka fassara cewa Isra Abdul ila Allahu Abdullahi. Kaga laƙabin ya zo zuwa ga me? Zuwa ga shi. Saboda haka da shi ake masa me? Da shi ake masa wannan laƙabi.
Matsala ta gaba da za mu shiga shine wani irin abu ne ya jawo Yahudawa taɓewa? Don yanzu muna ganin cewa kamar sun fi mu rayuwa mai daɗi. Haka ne? Haka muke tunani. To ni na ƙalubalanci wannan. In muka zo cikin babin za mu fitar da kanmu insha Allah. Malam ya ce ayoyi ne da yawa da suke nuna cewa Yahudawa taɓaɓɓu ne, wulaƙantattu ne, kuma la'antattu ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa? Saboda ƙaryata ayoyin Allah da suke. Haka ne ko? Sun ƙaryata ayoyin Allah. Ga can Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Gurare da yawa Allah yana ba mu labari, Allah yana gaya mana. Don haka yana daga cikin ayar da za mu iya kawowa shine inda Allah ta'ala yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu, ba ku amsa ba, ma arafu kafaru bi, sai Allah ya ce me? Fala'natullahi 'alal kafirin. La'antattu ne ko ba la'antattu ba ne? Kai kana jin kalmar fala'natullahi 'alal kafirina, kai ka san ba ta da buƙatar shari'a, ba sai an tsaya an ce maka kaza kaza ba. Kamar a wancan surar ne wa shamsu Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Kai ka san akwai matsala wallahi. Haka ne ma an fahimta? Don haka yana daga cikin abubuwan da ya sa suka zama taɓaɓɓu wulaƙantattu shine mai kafirta ayoyi da suke na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga Annabi Isa can idan muka ɗauka, shi kaɗai ya ishe mu misali. Abubuwa nawa Allah ya bashi alamomi ayoyi, shine yana daga ciki idan ka ci abinci zai gaya maka abin da ka ci. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Haka abin da yake gidanka a ajiye, Annabi Isa zai gaya maka. Kana da ragowar kwanon shinkafa ɗaya a gidanka, wake rabin kwano, kana da manja galan ɗaya, dunkule guda biyar, misali nake bayarwa, wanda ya ishe ka izina ko. Sa'annan zai siffanta tsuntsu, ya siffanta shi, ya kwaba shi da ƙasa, ya ce kai tsuntsu tashi da izinin Allah, ya tashi. Ya ce wa ubrikul akmaha wal abrasa bime bi iznillah. Zai sha kuma kawo, ya ce kai makaho buɗe da izinin Allah, ya buɗe. Haka mai cutar kuturta, Annabi Isa idan ya masa addu'a zai warke. Wa uhyil mauta bi iznillah. In mutum ya mutu, in Annabi Isa ya zo ya ce masa wani tashi da izinin Allah, zai tashi. Waɗannan bai sai sheka ayoyi ba. Amma kawai saboda Allah ya yi ikonsa suka ce masa mai, suka ce masa dan Allah ne. Shi sa Allah ya bayar musu da martani, ya ce inna matsala Isa inda Allahi ka matsali Adam. An fahimta ai. Bambancin shine mai wannan an halince shi da taɓo, wannan kuma an ce masa mai kun fayakun, kasance kawai ya kasance, ma'ana babu mahaifi kenan. Wannan kuma yana daga kaɗan daga cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. In suna da hankali, kai ka san wanda ya halicci ƙasa sama da ƙasa a cikin kwana 7, halittar mutum babu ba ai ba wani abu ba ne. A cikin kwana 6 afuwan, ka san halittar ɗan adam ai ba wani abu ba ne ba a gurinsa. An fahimta? Don haka yana daga cikin abubuwan da ya ja musu taɓewa shine me? Shine ƙaryata ayoyin Allah. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mala'a, ya sa a Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya yarda da shi, ya rubuta takarda. Domin mun san Annabi sallallahu alaihi al'ummi ne. An fahimta ai, annabiyul ummi. Yana daga cikin hikima ta Allah, malamai suka ce da ya zama annabiyul ummi, da a ce yana karatu yana rubutawa, malamai suka ce to da yana daga cikin abin da kafirai za su fi yi masa challenge, ja za su yi Ƙur'anin ma shi ya rubuta shi. An fahimta ai. To sai i zama baya rubutawa kuma Sa'an nan me ba shi da malami sai dai wa mala'ika Jibril. Duk duniya za ka nuna wani kace shi ne malamin annabi ne, ba shi da malami. Shi ne hikimar Allah. Kai kuwa in ba ka da malami ka tashi daga aiki. An fahimta? To malam ya ce shedan ne malaminsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, yana gaya masa yana rubutawa. Me yake rubuta shine an rubuta wa Yahudawan Kainuka cewa su musulunta, su yi imani da Allah, su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana su bakkan turbar da suke wacce ita ce ba daidai ba, su zo su yi imani da Allah ko za su rabauta. A ciki sai Allah yake, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan yake cewa su ba wa Allah rance a cikin wasiƙar da aka rubuta, su ba wa Allah rance, rance wanda yake mai kyau. Sai shugabansu, ma'ana malaminsu, limaminsu wanda suke ji da shi, sai ice hai ubangijin nasu ma talaka ne, talaka ne, gashi na yana cewa wai mu bashi rance, rance yake nema a wurin mu. Ya ce to ai ubangijin nasu talaka ne. Da ya faɗa haka, malamai suka ce a cikin hadisin sai Sayyidina Abubakar ya mare shi, duk da cewa an yi alkawari a wannan lokacin, sai Sayyidina Abubakar sai ya mare shi. Da ya mare shi sai ya kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An kawo shi ƙara wajen wanda ya fi kowa iya hukunci. An fahimta ai. Saboda haka me ya faru? Sai ya yi musu abin da ya faɗa. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar da ake faɗin cewa laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa yaqulu wa naqulu dhuqu adhabal alim. Allah ya ce tabbas ya ji waɗannan waɗanda suke faɗin cewa Allah talaka ne. Ma'ana Allah ya ji waɗanda suke faɗin cewa Allah ba mawadaci ba ne ba. Me yasa? Saboda kawai an ce musu imani da Allah, su ba wa Allah rance, rance wanda yake mai kyau. Dukkaninmu na rance muke ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ne ko? Me Allah zai da sallarka? Ba abin da zai da ita. Me zai da azuminka? Ba abin da zai da ita. Me zai da zakarka? Ba abin da zai da ita. Mu koma arba'una hadisi da yake cewa da a ce dukkaninku zuciyarku za ta zama irin ta mutum guda ɗaya, ma'ana wanda ya fi kowa aikata ba daidai ba, malaman hadisi suka ce shedan. To da zukatan duk duniya za su zama zuciya ce irin ta shedan, ba zai da na Allah da komai ba, ba zai rage shi da komai ba. An fahimta? Kullum akwai mala'iku 70,000 da suke shiga Baitul Ma'mur, kuma duk waɗanda suka shiga ba za su fito ba daga nan har a tashi alƙiyama, kuma ibada su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaqaluna. To me azumin ka zai wa Allah? Rance kake ba wa Allah in kai sadaka, rance mai kyau. An fahimta? Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya da Allah yake cewa sanaktubu ma qalu. Allah ya ce da sannu za mu rubuta abin da suke faɗa, ko da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa. Da kashe annabawa da suka yi ba tare da sun musu komai ba, ba tare da sun aikata musu laifin komai ba, Allah ya ce za mu kiyaye wannan ranar alkiyama, za mu bujiro musu da shi a cikin littattafansu, kuma ba za su iya musawa ba, domin in sun Musa Allah ya gaya mana gabansu za su ce musu, su da kansu za su ce da gabansu wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Me gaban za su ce? Qalu an qamana Allahu alladhi an taɓa kulle shay wa huwa khalaqakum. Shikenan an gama magana. Hannunka ne zai magana wallahi, kafanka, kunnanka, idanka, kowace gaba. In ka Musa ma an kawo ma littafin, an ce ikra kitaba ka ba bi nafsika al-yawma alayka hasiba. In ka ga aikinka wanda ba daidai ba, in ka Musa kafofinka ne za su yi, hannun ne zai ce ni na aikata. Ka isa ka Musa ne? An fahimta? Sai da haka sai Allah ya saukar da wannan ayar saboda mai gaskatawa da kuma wanke ko tsarkake Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi.
Don haka yana daga cikin abin da ya ja musu taɓewa shine ƙaryata ayoyin Allah da kuma kashe annabawa ba tare da sun musu komai ba. Malam ya ce abu na gaba, malamai suka ce shine saba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkanin sai yana cikin abin da muka faɗa na cewa yana jawo musu me, yana jawo musu taɓewa. Haka ne ko? Babu yadda za a yi ka dawwama kana sabon Allah tabaraka wa ta'ala face ka zama kaskantacce ko da a cikin a idan al'umma ne. A idan al'umma ka zama kullum kai baka da aiki, ko musulmi ne baka da aiki sai me, sai aikata abin da yake ba daidai ba. Kai ne zuwa gun wancan ƙofar, kai ne zuwa kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. To duk girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ake baka, to wannan an maka talala ne. Kar ya zama da kunyar duniya suke cewa ko gara me, gara ta lahira ko. To duk wanda ya faɗa haka bai san lahira ba. Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin. Ranar malam ya gani guduwa zai gudu. Saboda me? Zafin rana, saboda me? Tsananin wannan rana. Tunda aka ce uwa za ta guji ɗanta, ya za ta guji mahaifiyarta, kai ka san akwai matsala. In muka ɗauka a duniya, duk irin laifin da mutum yake aikata za ka ga mahaifiyarsa tana son sa, mahaifinsa yana son sa, ko duk duniya ba a son sa. To amma wannan rana kowa gudun kowa yake. To kaga gara ka ji kunyar duniya da ka je ka ji me, da ka je ka ji ta lahira. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce abu na gaba shine, shin akwai bambanci tsakanin Yahudawan yanzu da kuma Yahudawan da? Akwai bambanci? A? Akwai bambanci? Na ce mahadarar tare za mu diga yi, shi ne tsarin karatu na da. Akwai bambanci? To me dalili? Na? Na? Ga baba can yana magana. Tsarin su ne da na ɗalibai.
Akwai bambanci. Akwai bambanci.
Na'am.
Domin akwai tsohon tsari da sabon tsari, New Testament.
Allah ya ƙara wa baba lafiya. Ya ce akwai tsohon tsari, akwai kuma mai sabon tsari. In muka ɗauki magabatansu na ƙwarai da suka wuce, akwai bambanci tsakaninsu da waɗannan. Su waɗancan sun bi Allah tabaraka wa ta'ala sau da ƙafa, kuma sun yi rayuwarsu lami lafiya. Misali, waɗanda suka yi imani da Annabi Musa ba za ka kira su ne Yahudawa. An fahimta, an gane? Don haka kalmar Yahudu shi ma da muka ɗauko tawilinsa, tsatsansu muka ɗauko asalinsu. Kamar misali a ce ya aka aka sami yaren Hausa, ko an muna da tarihi, to su ma tarihinsu nasabarsu muka ɗauko tun daga kan Annabi Ibrahim. An fahimce na, an gane? Don haka malamai ma abin da suka ce akwai bambanci tsakanin Yahudawan da da na me da na yanzu. An fahimce na ai. To menene bambancin? Malamai suka ce shine su Banu Isra'ila waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba su ne Yahudawan yanzu ba. Ma'ana sun sha bamban da Yahudawan me da Yahudawan yanzu. An fahimta ai. Duk da cewa in muka ɗauki Yahudawan da ba su yi imani da Annabi Musa ba a wancan lokacin sun waɗannan kangarewa da tantirancewa da iskancewa. Haka ne ko? To in ban da wulaƙanci da rashin mutunci, mutumin da ake ciyar da shi manna da salwa, ya ce suka ce da Annabi Musa daga gidan aljanna fa ake kawo musu manna da salwa. Cikin ma taɓa cin abincin gidan aljanna? Akwai anan? Babu. Amma su kullun kawo musu ake, mala'ika ne yake kawo musu. Amma su sun raina abin da suke. Suka ce Allah ya ce, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi ya ce, suka ce wa qalu ya Musa Lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqliha wa qithaiha wa qumiha wa adasiha wa basaliha. Annabi Musa me ya ce? Atastabdiluna alladhi huwa, qala atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Yace to ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Dan Allah, me yafi wannan tabewa da wulakanci? Akwai? Babu abin da yafi wannan tabewa. Kana cin abincin gidan aljanna wai ka zaɓi albasa da su wake da su tafarnuwa. Dan Allah. Ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka. Wa qalu ya lan nasbira ala ta'amin. Wallahi mu fa ba za mu iya haƙuri da wannan abincin guda ɗaya ba. Sharadin shi ne kawai ka roƙa mana Ubangijinka. Yukhrij lana mimma tunbitul ard. Ya fito mana da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. Shine mai malam, kamar yadda malam ya faɗa, tafarnuwa da me da albasa da sauran ire-iren waɗannan. An ci baya ko ba a ci baya ba? Ai tabewa ta kai. Ko duk yadda Allah zai iya gafarta musu sai dai, amma kun san sharaɗin guda ɗaya shine tunda Allah ya rubuta sai sun shiga wuta, sai sun shiga wuta. Kamar kissa Annabi Adam ne da shedan, da shedan ya fitar da Annabi Adam da Nana Hawwa daga gidan aljanna. Wallahi tallahi, ko sun ci ganyen bishiya ko ba su ci ba, tunda Allah ya rubuta sai sun fita, sai sun fita. Allah ya rubuta sai mun yi rayuwa a nan a jihar Kano, a Najeriya, jarkar ruwa kura ɗaya 500 a cikin Kano. Allah sai mun yi. Saboda haka da Allah ya tsara sai ki sanya sababi, sai aka bi sababin kuma sai suka bi yadda Allah yake so, sai suka fito. Da suka fito mai suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Allah ya gafarta musu ko bai gafarta musu ba? An gafarta musu. Sharadin shine Allah ya rubuta wallahi sai kai rayuwa a ƙarfi, sai na yi a Kano, don haka wallahi sai mun yi. An fahimta ai, sai mun ga 2022 ga ta nan kuma muna gani. Allah ya sa mu. Dan haka akwai bambanci tsakanin me, tsakanin Yahudawan da na me da na yanzu. Mun faɗi bambanci guda ɗaya ko? Eh, saboda haka malam ya ce ba za ka taɓa haɗa waɗanda suka yi imani da Annabi Musa ko suka yi imani da Annabi Isa da kuma me, da kuma waɗanda ba su yi imani da shi ba. Ba za ka taɓa haɗawa ba. Musulmi musulmi ne ko? Eh, musulmi musulmi ne. Duk da cewa Annabi Musa sai da Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani so 110 wani abu. Da sha 136 afuwan, ga malancin ya kawo, alhamdulillah. So 136. 136. Kai ka san an yi gwagwarmaya. Ko? Za ka ji Allah ya ce ma wani annabin ma ba wanda ya imani da shi. Wani ma in ya yi musu wa'azin, ya musu wa'azin, zane shi suke ko? Haka ne, haka malaman tarihi wasu suka kawo. Haka ne, suka ce dukansu suke. To waɗanda suka kashe annabawa me ba za su yi ba? Ai ba abin da ba za su yi ba. To don haka ba za ka taɓa haɗa wanda ya yi imani ba da kuma wanda bai imani ba. Abu na gaba shine a malam yake faɗin cewa dalilin da ya sa muka ce ba za ka taɓa haɗa waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba shine akwai aya a cikin Alƙur'ani da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, yake cewa wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan haka malamai suka ce Annabi Ibrahim ya yi wasiya wa ɗansa, shine wa? Ha? Annabuwa? Annabuwa? Annabi Ibrahim ya yi wasiya, yi wa ɗansa wasiya.
Yanzu muka faɗi sunansa, kuma sai kun nemo sunan nan. Ha? Annabi Ismail. An fahimta ai. Saboda haka yayi masa wasiya, haka Annabi Yaqub yayi wa ƴaƴansa wasiya. Yace me? Inna Allaha astafa lakum ad-din. Allah ya zaba muku addini. Ha? Ƴaƴansa biyu, afwan. Yayi musu wasiya Annabi Ibrahim ko ƴaƴansa biyu. Saboda haka Annabi Yaqub ma yayi wa ƴaƴansa wasiya, suka ce musu ne inna Allaha astafa lakum ad-din. Allah ta'ala ya zaba muku addinin da za ku. Fala tamutunna illa wa antum, kada ku mutu face kuna musulmai. Shi yasa wallahi in ka mutu kana kafiri an samu matsala, duka 60 ba biyu ba. Ka zo nan Najeriya an gasa ka, ka tafi can. An samu matsala. Saboda haka aya ta gaba da take nuna mana bambanci tsakaninsu shine ayar da Annabi Yusuf yake cewa wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. An fahimta. Saboda haka dukkanin waɗanda ba su yi imani da waɗannan annabawa ba, to za mu iya kiransu kai tsaye da kafirai, su ne waɗanda ake magana Yahudawa. An fahimta ai. An gane? Don haka kaga kenan waɗancan Yahudawan ne yanzu sun sha bamban da me da waɗannan Yahudawan ne. Yahudawan da sun sha bamban da Yahudawan yanzu. Me yasa malamai suka tabbatar da cewa har yanzu maganar da ake asalin Yahudawan da ake magana da ta can da na yanzu kwata-kwata a cikin kaso 100 ba su wuce 20% ba. An fahimta ai. Asalin Yahudawan da ake magana kwata-kwatansu sassansu na asali ba su wuce mai 20% ba a cikin mai a cikin 100. An fahimta ai. An gane? Na ci kamar ana kiran sallah kuma na. To don haka kaga kenan akwai mai akwai bambance-bambance masu tarin yawa. Don haka za mu shiga maudu'in mu kan tsaye kai tsaye, wanda shine maudu'in da ya haɗa mu a nan. Tunda mun gama bayani akan su wane ne Yahudawa ko da makirce-makircensu. Yanzu sai mu yi bayani, mun yi bayani akan Yahudawa da tsatsansu da komai da komai. A taƙaice, to makirce-makircen Yahudawa akan matasa kuma yana da tarin yawa da kuwa. Abu na farko shine za ka sha mamaki idan kana karanta littattafai na magabata, tsarin da Yahudawa suka yi wani tun daga kan shekara 1000 da ta wuce suka lissafa suka tsara, wallahi yanzu shi yake faruwa. Yanzu halin da ake ciki yake faruwa. In dai kana bibiyar littattafansu. Yanzu misali, idan muka ɗauki misali ƙwallon ƙafa da aka ɗauko, yana daga cikin makirci na Yahudawa akan me? Akan matasa. A yi haƙuri, na taɓa ba da matsala akan ƙwallon ƙafa. Na ba da, an tambaye ni, na ba da matsala a kai, na ba da amsa. Ni ba mufti ba ne ba, na ba da amsa ne, sai da akwai sharaɗan da malamai suka gindaya idan ba a ƙetara ba ya halatta a yi. Wani kawai ya ce, to malam ya za ka yi da wancan kai? Sai na yi dariya. Na ce man taba taba Allahu alaihi. Eh, afallahu amma salafa. An fahimta ai. Yana daga cikin makircinsu shine ƙwallon kafa. In muka kula ba a sa lokacin bal sai magariba zuwa isha. Malam, abun kunya, abun takaici, abun bakin ciki, abun wulakanci, kuma abun rashin mutunci da iskanci, wallahi wani ba zai sallah ba sai ya dawo gida. Wani ma taburwa in aka ci su wallahi ba zai ba. Allah ba zai ba. Ba zai ba. Wannan akwai rashin hankali a ciki. Akwai rashin tunani. Ba za a sama lokaci ba sai magariba.
In ma ta ranar ce, sai a ce maka ƙarfe 4 daidai za a take. Commentator yana haukansa da dabbancinsa, ana kiran ka hayya alal sala, kai ko kana nan kana kallon jahili wanda addinin naka ma bai damu da shi ba. Da za a tambaye shi wa ka fi tsana, zai ce musulmi da musulunci. Hak ba a yi ba ne? To, matsala ce a fili, kuma sai ka je ka sa shi a gaba kai ta kallo ana kiran sallah. Wallahi in ka mutu a lokacin ɗan wuta ne kai. Wallahi tallahi inda za ka mutu a wannan lokacin, wuta direct, ba abin da zai hana ka shiga wuta. Wallahi babu. Za ka je gidan kulob ne kana rawa ka mutu kai tunanin za ka shiga aljanna? Ranar alkiyama za a tashe mu in Allah yadda muna cikin inuwa al'arshi. Waɗanda suke tafiya nan ba ma musu fata, muna fatan Allah ya haɗa fuskokinmu dukkaninmu musulmai a cikin gidan aljanna. To amma fa Malam Bahaushe yana kuskure, yana cewa wai kai komai ba komai, aljanna ta mai rabo ce. Wannan rashin tunani ne. Na ci gyaran Malam Bahaushe a nan, ban fi shekara 23 ba a rayuwata, amma na ci gyaran sa a nan. Wallahi aljanna ta wanda ya aiki ce. In kuma mutum ya isa ya tankwashe kafarsa ya ridda ya daina sallah har ki mutu ya ce zai shiga aljanna, mu gani. Haka ne ko? Duk sahabbai da aka buga musu tamfin na gidan aljanna, me suka yi? A muhadarar so nake mu tafi tare. Me suka yi? Aiki suka yi. Kawai kai kuma yanzu sai ka tankwashe kafar ka ce ba kai komai ba komai aljanna ta a ina ka gaya ma aljanna ta wanda ya aiki ce. Sai ya ba Allah. Duk inda aka ji Allah ya ba da aljanna sai ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kuma ka ce aljanna ta mai rabo ce, tankwashe kafar ta kan gani zaka samu. Kaga kai tsaye ka karyata ayar Allah a nan kenan. Na ci gyaran Malam Bahaushe, a gaya wa kowa. Makirci na gaba akan Yahudawa shine matasa, shine akan musulmi, shine yana ɗaya daga ciki, shine fifita karatun boko akan na addini. Fifita karatun boko akan na addini. Ba na mantawa, mahaifiyata, Allah ya ƙara mata lafiya, tana nan a raye. Lokacin da asali boko nake, amma lokacin da na yi sauka a makarantarmu ta ƙur'ani, da za sai aka ce za a canza mun makaranta, zan koma ɓangaren Arabiya. Sai na ce a'a, a dai bannin boko. Ta ce a'a. Su da a lokacin akwai waɗanda ina mu'amala da su da yawa, amma sun gama digiri ba sun yi diploma ba aiki. Sai ta ce gara na fi maka sha'awar ka yi karatun addini fiye da kai zurfi a na boko. Sai ya ce me hujja? Sai aka ce min ko da baka samu aiki ba, za ka tara mutane ka musu karatu. Sai ce eh, wannan abu ne mai kyau. Sai da aka dandana sai aka canza mun makaranta. Sai na tafi makarantar a Sheikh Karibullah Nasir Kabara, a wurinsa ne littafin fiqh. Kamar yadda muka zauna da malam, haka zai zauna ya biya mana. Har ta kai dai da na gama sakandare Arabiya. An fahimta ai. Wallahi tallahi in taƙaice muku, akwai abokina da ya gama karatun, abinda yake ce min cewa yake wane, wallahi na yi da na sanin karatun boko da na zurfafa karatun boko fiye da na addini. Na ce me hujjarka? Wallahi sai ya ɗauko min mas'alar da mahaifiyata ta gaya min. Ya ce da tuni da yadda na haddace waɗannan karatuttukan na boko, in ce arnewa ne ya ce kaza a littafinsa, arnewa ne ya ce kaza a littafinsa, arnewa ne ya ce kaza. Ya ce wallahi da ƙur'ani ne, da tuni na zama gangaren na tara al'umma ina biya musu karatu. To kaga kenan dole sai ka yi a cikin kaso 100 ka samu 70 na addini, ka samu mai 30 na boko. Ba wai fa babu karatun boko ba ne, tun kamun su zo su tsara mu mun san akwai ilimin boko.
Ina 'yan mathematics a nan suke? Bari mu nemo musu mathematics a cikin Qur'ani. Allah ta'ala yana cewa, malam, a bani ayar da Allah yake cewa a ba ita ba, a bakara ayar da Allah ta'ala yake cewa tilka asharatu kamila. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'atum tilka asharatun kamila. An fitar da mathematics ko ba a fitar ba? Can an ce kai uku ko ana maganar fidiya ko haka ne malam? Aka ci to wanda bai samu abin da zai yanka a aikin haji ba sai ya azumi uku, fasiyamu salasata ayyamin wa sab'atun idza raja'atu, sai ya ƙara da guda bakwai. Wannan wawun din ita ce plus din da muke ta fama da ita. Ita ce wa sab'atun idza raja'atun. Sai Allah ya ce ma mai tilka asharatun kamila, ga equals nan an fitan ma. Tilka din ita ce equals ɗinka. Mu mun san da karatun boko a Qur'ani. In ma mathematics kake ji, sai mu ce to zo ka zauna mu gaya ma inda aka same shi. Wallahi duk wani kwas da kake tunani na boko a cikin Alƙur'ani aka cire shi. Ba scientist ba, ba shine ɓangaren lafiya ba. Mai Allah ya ce? Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Ayoyin guda bakwai ne. Akwai fi shifa'un lin nas, wata wa shifa'un lima fi sudur, wata wa yashfi sudur qauman wa idza maridtu fa huwa anni masani wa anta arhamur rahim. Shikenan, in scientist kake ji sai ka zo sai mu fito ma da su. In magana kake cewa a Panadol ko menene, sai mu gaya maka amfanin habbatus sauda, mu gaya maka amfanin karas, mu gaya maka amfanin kokomba, mu gaya maka amfanin gurji. Tun mu manja ma sai mu gaya ma amfaninsa. An fahimta ai? Ba fagen malam magani aka zo ba, da sai ku ce wannan ɗin ya zo ko kuma. Saboda haka makirce-makircen Yahudawa akan matasan mu ‘yan uwa suna da yawa. Don haka yana da kyau, wallahi tallahi yanzu ta kai da wasu malaman na addini ake haɗa baki a wa addinin ka gaban ƙasa. To idan kuma baka yi karatu ba, ya za a yi kenan? Kaga yana da kyau, shi sa duk inda na je ina faɗin cewa wajibi ne akan matashi. Yana daga cikin dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan tafiyar shine saboda matasa. Wajibi ne akan matasa su miƙe su yi karatu, ba don komai ba don ka san Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah ba a bauta masa da jahilci. Shi sa ya ce ta'arifuni qabla an ta'budu. Ya za mu san Allah? Sai mun je makaranta. Wannan malaman da kake rainawa na soro, to gurin su ɗin nan nan din dai zaka koma, dole ka kwashi ilimin da ya kamata. Allah, gurin nan nasu dai, su ɗin nan dai da kake gani, su ɗin nan za ka koma ka kwashi abin da ya kamata. Sannan sai ka zo ka fahimci kanka, ka fahimci makirce-makirce. Yana daga ciki shine kirkire-kirkiren waƙa da suka yi. Yana daga ciki shine wannan wayar da suka yi mana. Masifa ce, tashin hankali ce. Yanzu a cikin mutane kaso 100, kaso 80 zukatansu ya ke kashe. Yau za ka ji an ce an wa wancan fyaɗe, an kashe wani, an yi kaza, an yi kaza. Da tun kana duba kana kuka, yanzu ka zo ka gani kawai garawa za ka yi ka wuce. A haka ba ne ba? Wannan ta fito ta ɗau hoton ta tsirara, wannan ya yana daga cikin makircinsu. Wani zai iya awa 3 a Facebook. Na rantse da Allah, in ba a karatun sallah ba, ba zai iya zaunawa ya biya daga kul huwallahu zuwa nasu ba muraja'a ta Qur'ani. Da Allah, sun ci nasara akan ka ko ba su ci ba? Wani irin masifa ce wannan abun, akwai tashin hankali. To shi isa abu na gaba yana daga ciki shine wannan chatting chatting din da aka kirkiro mana. TikTok ko Twitter, WhatsApp, Facebook, Tugo, wane ne wa Instagram, wane ne wane ne, kai sai dai cikakken mahaukaci ne. Duk inda kaji an ce sai dai mahaukaci ne.
Allah mahaukaci. Haka ne malam. Duk inda ka ji an ce sele mahaukaci ne ko celebrity, jahili kenan, baka da hankali. To ka yi wanka ka jawo wandon ka kasa, alamar kai ɗan luwaɗi ne ke sayin ne. Yana daga cikin makircinsu, ka aske nan ka kwa kuma ka shigo masallaci. Yanzu dai dan Allah, kana zuwa kana da budurwarka, kana matuƙar santa, babanta ya ce ina son ganinka, wallahi duk inda hula take sai ka nemo. In ba ka da dogayen kaya sai ka je ka ce wani haramun kayanka, baban su wance ne ya kira ni, za mu je mu zo. Allah da ya saba cewa zai fito ba, ka ji mayaudari. An fahimta ai. To yana daga cikin makircinsu shine me? Shine su lalata mana tarbiyya. Kuma sun fara tun daga lokacin Annabi Ibrahim, tun daga lokacin Annabi Adam suka fara tumbunsu har kawo yanzu, kuma ba za su daina ba har a tashi alkiyama. Wallahi ba za su daina ba. Shi isa Najeriya mun san da coronavirus ne? Ai ba mu sani ba. Ba makirci ba ne? Ai kaga duniya ta taba, har harami ta taba. Haka ne ko? Sallah a ce wai sai ka yi ba da mita 5. Malam, sai ka sa sanitizer ka wanke hannunka. To banda ma an raina mana hankali, ina musulmi ina sanitizer? A karama kallahu, kai azahar, kai la'asar, kai magariba, kai isha, kai asuba. To wace tsafta za a gaya ma? Malamai suka yi bayani a cikin Sharhun wata Halilun, littafi ne, sharhi ne na Akdari na Dr. Aminuddin rahmatullahi alaihi, da kuma littafi mai suna a wannan littafin sharhin Arba'una Hadith, malam a tuna mun sunansa, na Ibn Rajab, Jami'ul Ulum wal Hikam. A ciki suka yi bayanin alwala. Yana daga cikin hikimar da ya sa Allah ta'ala ya sanya mana alwala shine suka ce duk lokacin da ka wanke hannunka daga sallar asuba, in ka wanke hannunka, to duk abin da hannunka ya taba na ai na ba daidai ba, kai laifi, Allah ta'ala ya kankare maka zunubi daga sallar isha zuwa wannan sallar asuba. Haka in ka zuba ruwa a bakinka, duk abin da bakinka ya faɗa na zunubi ka saba wa Allah, Allah zai gafarta ma. Haka in ka shaƙa ruwa, in ka face, in ka wanke, ka wanke, kai gama alwalarka, to daga wannan alwalar zuwa sallar azahar, idan ka zo ka ƙara alwala daga sallar asuba zuwa sallar azahar, abin da kai na ba daidai ba, duk inda ka wanke a jikinka Allah ya yafe maka zunubinka. Kuma kawai wani ɗan iska sai ya zo ya ce ma ya kasa sanitizer. Haba da Allah, ina hankalin mu ya tafi? Kaga yana daga cikin me? Yana daga cikin makircinsu. Abu na gaba da zan gaya mana shine, mukan ɗauki cewa kamar yadda na tambaya cewa wai da mu da Yahudawa wane ne ya fi jin daɗi? Wani ya ce sun fi mu jin daɗi. Wallahi tallahi billahi bayinka ne, wallahi bayinka ne, ka fi su jin daɗi. Kana ba da haraji ne a Najeriya? Akwai wanda yake ba da haraji a nan? Ni dai gidanmu ba mu taɓa bayarwa ba, ko da ana bayarwa.
Harajin da ake kala kala, na gida ko na shago.
Haraji na gida kana bayarwa? Kana biya wa motar ka kuɗin lasi harajinta? Shin akwai kaskanci da wulaƙanci irin ka haifi ɗa a cikinka, ka raine shi, ka ba shi tarbiyya, ka kai shi makaranta ya zama wani, ka tsufa ya kai ka gidan tsofaffi? Wai ka yi kwandon ba zai aiki da kai ba. Da Allah akwai wulaƙanci irin wannan? Eh, da Allah a Najeriya wa aka taɓa samu ɗan saye masa wannan abun? Wannan ba ni'ima ba ce ta addinin musulunci. Yana daga cikin kaskanci da wulaƙanci da Allah ya sanya musu don a nuna musu su ba kowa ba ne, shine za su haifi 'ya'ya da kansu kuma su kai su makaranta, su tara musu dukiya. Ubansa yana kaiwa shekara 50 ka kai shi gidan tsofaffi, kuma wallahi bai isa da gidan ba. Ka je ka bincika wannan, 'yan boko sun sani.
Yana daga cikin wulaƙanci da kaskanci da taɓewa da Allah yake nuna musu shine kame kana ji kana kallo ka mutu, wai mutum yayi wasiya wai kare ya ci gadonsa. Dan Allah ina kare ina cin gado ko mage? Kowane mutum sai ya rubuta wasiya da 'ya'yansa da komai da komai, wai kare ne zai ci gadonsa. Ko kuma ka isa ka je ka karɓa ka ce dukiyar mahaifinsa ba ce ba a baka, karen nan shi zai ci gadon nan. Babu addinin da ya kai addinin musulunci tsarki da tsari da komai da komai, babu. Yana daga cikin kaskanci da wulaƙanci shine rashin yin tsarki in sun yi ba haya. Shi sa arne ko yanzu ka je wari yake, to zai yi ba haya ya katse da toilet paper. Za ka haɗa kanka, zai yi mafarki ba zai wankan janaba ba, ba za ka haɗa kanka da shi ba. Sa'an nan dalilin da ya sa na ce muku su bayinmu ne shine mota su suke haɗa mana. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Idan mashin ya zo su suke haɗawa, in sabuwar waya ta zo, kullum tunaninsu shine ya za a yi su fito da abin da musulmai ba su isa su ƙirƙiri wannan abun ba. Kai kuma ba ta shi kake ba, tunaninka shine ya za a yi ka haɗu da Allah lami lafiya ka shiga aljanna. Waye bawa tsakanin kai da su? Ba ku ba mu amsa ba. Su ne bayi, su ne bayi. Shi sa in ka ɗauki cewa wai Yahudawa wai na wannan lokacin wai sun fi ka jin daɗi, wala ka yaudari kanka. Malam, babu ni'ima irin ta addinin musulunci. Babu abin da ifi addinin musulunci duk duniya. Babu ni'ima irin ka tsaya ka gana da Ubangijinka, ka zo sallah kana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yana cewa bawa na ya yabe ni, ya gode mun, yayi mun kaza, ya yabe ni, yayi mun kaza. Tsakar dare Allah zai sauko ya ce wane ne mai buƙata ya faɗa in amsa masa. Babu ni'ima irin wannan, babu. Duk abin da suka ta ina ƙaru ne yake duk duniya akwai mai kuɗi irinsa ne? Babu. To don haka in ka ce sun fi mu jin daɗi, to shi kenan sai mu ce shi kenan kawo hujjojinka. In ka kawo gaba ɗaya sai mu ce maka to Allah ya yi ka musulmi, akwai ni'imar da tafi wannan? Musuluncinsu ya kai da kuɗinka ko fadanci ka je kai wa Allah? Eh, Allah shi ga dama isan ya ka zo a matsayinka na musulmi. Wannan kada in aka ɗauka ni'ima ce. An fahimta? Don haka makircinsu akan matasa yana da yawa, yana da tarin yawa. Sun yi wasu kuma yanzu abin da suka rubuta yana tafiya a kai. Da ba haka muke ba a tsari na shugabanci da sauran ire-iren waɗannan, duk da cewa halinmu ne fa. Akwai wani malami da ya rubuta littafi, yanda kuke haka shugabanninku suke, yanda kuke haka shugabanninku suke, mu ma yanda muke wallahi haka shugabanninmu suke. In muka gyara sai Allah ya gyara mana. Yanzu a nan akwai wanda za ka ce in ka samu shugabanci mai za ka yi? Zai ce zan sai da Najeriya. To ya za mu zauna lafiya? Kawai tunaninsa an cuce shi, shi ma sai ya rama. An fahimta ai. To don haka kaga me yana tsarinsu, makircinsu yana da yawa. Yana daga ciki shine rashin daina shari'a aiki da muka yi da abin da addininmu ya ce mu yi a kotunanmu, muka dawo aiki da abin da suka tsara mana. An fahimta ai. Tun sai ya kashe mutum ido da ido a ce wai yana da sakatiri. Malam, ka ji rashin hankali. Wai yana da sakatiri. Da an kawai sai a je a bashi 10,000, 20,000, an buga masa sakatiri, mahaukaci ne, shekara 5 da ta wuce ya zauna abu kaza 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 kaza, an kawo shikenan. Wannan mamakirci ne, yana daga ciki. Domin da a ce in ka aikata ba daidai ba za a yi maka hukunci da abin da Allah ya ce, da ma rage abubuwan da muke yi da yawa.
Abinda na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Wanda ne kuskure, Allah ya yafe min da ni da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-barakat. Yan uwa, an ji Malam Musa Suleiman da wannan maudu'i na makirce-makircen Yahudawa akan matasa. Kuma kamar yadda na faɗa a gabatarwa, cewar shi ma mai lancar matashi, da haka ba za a yi mamaki ba dan an ji ya zaƙulo waɗansu abubuwa, wanda kuma alhamdulillah duk abubuwan da ya faɗa a fili suke, a bayyane suke a cikin kwakwalen mu, akan idanun suna faruwa. Kuma dama ya ce makirce-makircen suna da yawa, waɗansu aka ɗan ɗauko aka yi misali. Na tabbatar mu da muka saurari wannan muhadara, da ko'ina mutum sauti ya kai masa, shi ma zai iya ƙara waɗansu makirce-makircen akan Yahudawa ko kuma na Yahudawa kai akan matasa. Da haka yanzu za mu ba wa shugaban wato gudanar wace da'awa na wannan gidauniya, shi Malam Mustapha Ji Rayyan Abu Musab, da yi taliki na minti 5, wanda kuma shi ba yana cikin wanda suka gabatar da muhadarat a wannan wato mako na makon matasa. In an duba platform na group na wannan masallaci, za a ga dukkan lakcocin da aka yi ƙwaya biyar mun saka su a group ɗin, kamar da kuma da mutum da aka yi sanarwa cewar akwai tasha ta YouTube wadda take Al'ansar Ansar Da'awatul Haq, wadda abin suna ko suna wato za su rinka saka. Kuma alhamdulillah, wannan lakcin ma kai tsaye bayan an kammala ta, ita ma za a saka ta a wancan tasha ta YouTube. Kuma insha Allah za mu saka a group na platform da masallaci insha Allah. Malam Mustapha, tafaddal mashkuran, minti 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin ciki da Allah mulkin sarki ya kawo wannan gari mai albarka. Abin da ya faranta min rai na farko shine yadda na ga al'umma sun ba da haɗin kai, musamman matasa. Kuma dama an yi magana kan cewa wannan maudu'i ya shafi matasa ne, makirce-makircen da ya shafi ɓangaren a Yahuda da suke gabatarwa ga su matasa. Ina son ɗan tunatar da mu ko yi ta'aliki akan wasu abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, idan aka ce matasa, su Yahudawa nan suna amfani da fikira da ilimi wajen abin da za su kawo shi wanda zai rusa al'umma gaba ɗaya. Sai suka duba suka ga cewa a cikin al'umma su waye kashin bayan wannan al'umma ɗin? Su ne matasa. Da haka za su yi ƙoƙari a lalata rayuwar wannan matasa ɗin. Yayin da aka ce matasa sun lalace, to al'umma kuma ta rushe, ta lalace. Saboda haka duk abin da suke shigowa da shi, za su yi ƙoƙarin su ga sun lalata rayuwar matasa, domin nan da 'yan shekaru kaɗan za ka ga an ce kuma al'umma ta zama ta tsinci kanta cikin hali wanda yake mara kyau. Abin da nake so ku gaya matasa shi ne, duk yadda ka kai ga koyi ga Yahudawa, ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa ƙaunar ka ba. Allah ya ce walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa aminta da kai ba har sai ka bi tafarkin su. Don ga kuma can kuma a tsakanin su ma faɗa suke da juna. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab. A tsakanin wanda suke yahudu a bakin komai suke ba, nasara ba a bakin komai suke ba, alhali suna karanta littafi da Allah ko kun sarki ya sauka. To ya kuma matasa, abin da nake so in faɗakar da ku a nan shine wayewa tana cikin musulunci. Addinin musulunci ba abin da bai kawo na wayewa ba, amma za ka matasan a yanzu sai Ga matashi ya zo ya aske kansa gefe, ya bar su ma a ƙasa, ya sa wannan sa, ya sa kaya wanda suke kaza, yana da ganin cewa wannan shine cinyewa. Amma a cikin al'umma ana ganin sa sha-sha-sha, ana ganin sa wanda yake ba shi da wata kima. Misali guda ɗaya shine, idan ka je neman aure a matsayinka na matashi, za ka je ka ce kana neman auren yarinya a gidan da kake neman aure. Ka san cewa lallai wannan shigar da kake yi, shiga wacce take ka sa sarka a wuyanka saboda rashin wayewa, wai ana ganin cewa wannan shine wayewa, sai ga mutum ya sa sarka a jikinsa, ya yi shiga ta Yahuda saboda me? Yana koyi da wani ɗan bal, shiga ɗan bal yake yi. Ba za ka yi koyi da sahabbai ba, ka yi koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ma'a man ahabba. A ranar kiyama mutum yana tare da wanda yake so. Yanzu za ka yi farin ciki a ce an tashe ka da Ronaldo ko an tashe ka da wa Messi ko? An gane ko? Don haka ya kuma matasa, ku shiga jikin, ma'ana ku shiga taitayin ku san cewa Yahudawa da ba za su taɓa ƙaunar ku ba. Sannan kuma abin da suke kawo muku kullum shine don su raba ku da Allah da Annabi. Yayin da aka ce an raba ka da Allah da Annabi, ka halaka, ka lalace, rayuwar ka ba ta da amfani. Kuma ba abin da musulunci bai kawo mana na wayewa ba. Idan muka duba musulunci, za ka ga akwai tsari. Da farko aka ce da safe in ka tashi, me ya kamata ka yi? Ka wanke hannayenka su uku kafin ka shigar da hannunka cikin me ƙwariyar alwala ko abin da za ka yi amfani da shi. Domin mai ɗaya daga cikin ku bai san yadda hannunsa ya kwana ba. Kaga shi musulunci yana tafiya da wayewa da likitanci da tarbiyya da abin da ya shafi rayuwar gaba ɗaya. Sannan saƙo na gaba da nake so in ba wa matasa, musamman matasan mu, akwai abin da yake ba ni tsoro musamman a ɓangaren abin da ya shafi matasa, wanda na gani da yawa a makarantu, musamman secondary da primary, za ka karatun matasa yanzu ya yi rauni, karatun ba kyau, kuma na boko ne kuma na addini ne, za ka ba sa mai da hankali. Sai dai nazarin cewa lallai al'umma in ta tafi a haka, to lallai al'umma za a samu ci baya, sannan kuma al'umma za ta rushe, al'umma ba za ta samu ci gaban da ake so ba. To ya kamata musamman matasan mu, kamar da ake bi ana irin wannan faɗakarwa, duk inda ka ji za a yi irin wannan faɗakarwa ta addini, mu ƙoƙari mu ga muna halartar wannan wajen karatu, mu ɗauki littattafan mu koma wajen malamai, shine za mu samu wayewa. So saboda mai rayuwa a yanzu akwai makirce makirce, kamar yadda malam mai muhadara ya kawo cewa ana iya haɗa baki da malaman wasu daga ciki, musamman wanda suke ɗaukar kwangilar Yahudawa, su zo a kawo su kawo wata aƙida. Idan ba ku manta ba, a watannin baya an samu wani ya fito da wasu aƙidu wanda yake fassara hadisai munana fassara wanda ba su ba taɓa samun wani mai imani wanda za a kira shi a matsayin malami ya yi wannan fassara ba. To menene asalin saƙon da yake ciki? Yahudanci, saƙon Yahudawa ne, makircin Yahudawa ne. Za a yi amfani da yan cikin dama shi abin da yake yaƙi, za a ci nasarar yaƙi ne, za a yi amfani da mai yan cikin. Idan ka koma tarihi, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya kasance shugaban munafikai na duniya ko? Kaga ai suna nuna idza ja'aka almunafiquna qalu bi nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Za su je ayi sallah tare da su, ayi azumi tare da su, ayi komai na fili wanda yake ana bayyanawa, amma a zuciyarsu akwai gaba. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda suka koyi a cikin zukatansu ya fi girma. Kun mutu bi gaizikum ko sai dai ku mutu da bakin cikin ku da damuwa. Dan haka matasa mu riƙe addini. Ba abin da ya kai musulunci ci gaba da wayewa, ba abin da ya kai musulunci daɗi, ba abin da ya kai musulunci abin da za ka yi riko da shi a ce ka yi nasara. Amma yayin da aka ce wacce magana da ni a baya, mutum yana tare da wanda yake so, ba za ka farin ciki a ce an tashe ka a cikin tutar Fir'auna ba ko a cikin tutar wani ɗan bal. Dan haka mu shiga taitayin mu, daina koyi da Yahudawa, mu daina shigar su, mu daina askin su, mu daina tafiyar su. Za ka samu a cikin matasan mu wani ya koma ɗabi'u ɗan bal, askin sa irin nasu yake, maganar sa ma ya lankwasa ta, yana tafiyar sa ma kaga ya karkace kamar kaguwa da makamancin wannan. An gane ko? To dan haka yana da kyau mu shiga taitayin mu. Ba abin da musulunci bai kama mana ba. Kamar yadda malam ya sanar, muka Yaɗa waɗannan abubuwa a kafafen yaɗa labarai insha Allah, musamman ga matasa, kuma ana bibiyar mu a kamar ɓangaren abin da ya shafi Facebook da Twitter da YouTube. Musamman muna da tasha wacce aka sa mata Ansar da wata Sunna, wanda za a dinga ganin karatukan na wajaje mabambanta ma ba ma wannan iya mintocin da aka tsara na sati ba. Yana da kyau a tuntuɓe mu a koma a nemi wannan, za a ga karatukan mu. A saƙona na ƙarshe, duba da lokaci, ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma duk wanda suka tsara wannan muhadara da kuma wanda suka ba da haɗin kai suka zo suka zauna, ne muku fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da aljanna. Allah madaukakin sarki ya tattara mu gaba ɗaya gidan aljanna baki ɗayan mu, wanda muka halarci wannan muhadara da ma wanda ba su halarta ba. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka yaye mana musiba da sharruka da suke damun mu a ƙasar mu. Allah ka gyara matasan mu. Allah madaukakin sarki ka shirye matasan mu. Allah ka ganar da su. Allah Ubangiji ka ba mu dacewa. Da ƙarshe nake cewa wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, abu na kusa da ƙarshe shine za mu ba Malam Ahmad Ibn Kabir shi ma akalla minti 2 ko 3 don ya ƙara tofa kalmominsa, wanda da shi kuma za mu gabatar da ƙarshen kuma sai a sallama. Malam Sulaiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farin ciki saduwar mu a wannan masallaci da dai abubuwan da aka tattauna mana ya shafi abin da ake kira da makirce-makirce Yahudawa kan matasan mu, mu kenan da dukkan mu za mu ga duk matasa ne. To, ɗan ƙarin bayani, ɗan tunatarwa ne zan yi akan abubuwa guda biyu. Na farko shine, kamar yadda malam ya faɗa, yana daga cikin makirce-makircen Yahudawa akan mu matasa. Shine malam ya ba mu misali, ya ce wannan waya ta Android. Wannan babban masifa ce da a yanzu wannan ita ce hanyar mafi sauƙi da suke bi wajen ruguza tarbiyya, wajen kulla makircinsu a kan mu matasa. Saboda waya yanzu duk abin da kake so na fasadi, na ɓatanci, duk abubuwan da kana shiga zai shigar da kai zuwa ga wannan abu. To wannan babban masifa ce, tunda yanzu za ka ga matasa, duk inda ka ga matashi da wannan waya zai iya ma awa 2, awa 3, har sama da haka. Wani zai kwana yana chatting tun daga ƙarfe 8 bayan isha, zai dinga chatting har asuba, sai dab da asuba zai ajiye wayar ya kwanta, ba zai tashi ya sallar asuba ba. Wani sai ƙarfe 12 rana zai tashi ya sallar asuba. Wannan yana ɗaya daga cikin sun ci galaba, an hana ka, ka ƙi ka yi kwanta ka yi bacci, ko kuma a'a, ka ƙi zauna ka ɓata lokacin ka dare kana chatting, maimakon a wannan lokacin ka tashi ka yi nafilfili na sallah da za ka kusanci Ubangijinka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisi kudusi da ake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa ƙarshen sulusin dare na ƙarshe, yana saukowa sama ta duniya, yana cewa waye zai roƙe ni in amsa masa? To amma an shashantar da kai da wannan lokaci, kana ta chatting a wannan lokacin, ba ka tashi ka gana da Ubangijinka ba. Sai yana daga cikin makirci na gaba da zan ɗan yi lokaci a kai shine yanzu akwai harka ta event center da suka bujiro mana da shi. Wannan yana daga cikin makircin makircin Yahudawa. Wannan event center ɗin da ake yi, idan an zo za a yi sati ana zuwa event center, ana abubuwa a can tsakanin maza da mata, ana ta rawa, ana ta fitar da tsiraici. Wannan yana daga cikin makircin Yahudawa da suka tsara tun abu a bisa wannan. To kuma ga shi yanzu sun ci galaba a kanmu, yadda a wannan makirci da Yahudawa suna amfani da shi, za ka an je wani event center tun ƙarfe 8 ko 9 za a tafi, za a dawo har wajen 12 dare, ana can ana ta rawa tsakanin maza da mata. Wannan yana lalata da ƙarshe a zo a ce an yi wa yarinya wannan ta lalace, wannan yaro ya lalace. To wannan yana daga cikin makircin Yahudawa da suka ci galaba suka zo da shi a kanmu. To da haka, kamar yadda malam ya faɗa cewa Mafita a gare mu akan wannan makirci da Yahudawa shi ne mu tashi mu nemi ilimi, ilimin nan na addini da kuma ilimin boko. Ilimin boko ɗin, kamar yadda malam ya ce, ka nemi ilimin addini kashi 70, ilimin boko kashi 30. To ni zan tsara aƙalla ka nemi ilimin boko ɗin ya kai 40, addinin ka ba shi 60. Saboda idan ka san ilimin yauwa, idan ka san ilimin boko sosai, to za ka ɗan samu hanya da za ka ɗan kare, za ka ba wa addini kariya ta wannan ilimin boko da ka sani. Saboda idan ka ɗauki harkar likitanci yadda ake samun ɓarna a asibitoci, za ka ga arna sun fi yawa a wannan fannin na likitanci. Abin da kake musulmi zai ɗau matarsa ya kai asibiti, za a tana buƙatar za a mata tiyata ko za a mata wani abu, sai ga wani ƙaton arne ne zai zo ya taɓa mata. Wannan abun baƙin ciki ne wanda ba musulmi, wanda ko da ma a ce da musulmin ma, namiji bai kamata a ce wai shi ne zai ɗauka, ya kamata a ce akwai mata da za su kula da mata, maza ma su kula da mata. To amma abun baƙin cikin an ji larura ne ba mata, tunda karatun mace yana da wahala. To aƙalla dai a ce likitanci dai a ce a samu musulmi, amma da yawanci za ka ga a secondary school za ka ga arna sun fi yawa. To shi ne zan ba shawara a nan, matasan mu, in za mu yi boko mu tashi mu kai kashi 40 mu haɗa da addini. Wanda idan kai ilimin boko zalla ba addini a ciki, za a sa maka ilhadi da ilmaniya, wanda za ka zo kana ta sukan addinin naka a matsayin kai musulmi, kana cewa kai musulmi ne amma kana sukan addinin naka da kanka. To amma idan ka haɗa da ilimin addini, to shine zai baka balance, za ka yi san cewa eh, wannan abin da aka kawo na cikin da suka ce ma a boko kaza da kaza da kaza, an kawo ma theory kaza, an ce kaza da kaza, za ka san cewa eh, ai a addinin ka kai ga addinin ka a cikin littafi kaza an ce kaza da kaza ba haka yake ba. To zai baka damar da za ka yi balance tsakanin wannan ilimin boko da na addini. To wannan a ƙarshe ina miƙa saƙon ban gajiya ga wanda suka shirya wannan kwamitin na masallaci, yadda suka ba mu tarba kuma aka ba mu haɗin kai. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu, Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan shi ne ƙarshen wannan tattaunawa da waɗannan zaratan matasa suka gabatar, kuma maudu'in dama na matasa ne. Kuma alhamdulillah, ga matasa kullum a wannan masallaci mai albarka sun ji nasihohi, jan hankali da malamai suka yi da an kararwa, an faɗi illoli na yahudu akan matasa da kuma wuta. Dama babban abin da ake nema an bayyana maka ciwo shine a gaya maka magani. Da haka an wasafa ciwo, mana burin Yahudawa shine su lalata a wato mustaqbal na matashi. Kuma duk yayin da mustaqbal na matashi ya lalace, to gaba ɗaya wannan al'umma ta tashi daga aiki. Mafita kuma ana kamar da malamai suka gabatar kuma suka karanta mana shine tsayawa tsayin daka wajen karatun addinin musulunci da kuma aiki da shi. Da haka wannan shine mafita a gare mu. Sannan kuma sai mu ƙara da addu'o'i, Allah ta'ala ya tsare zukatanmu na matasa da dukkan wato karkata zuwa yahudu. To a ƙarshe akwai takarda ta award da za a gabatar su waɗannan malamai da suka gabatar da wannan muhadara. Akwai takarda ta girmamawa da za a ba su na gudunmawa da suka bayar. Kamar yadda faɗa dama, taken lakcar makon matasa, kuma alhamdulillah matasa ne sai gabatar. Za mu fara kirawo wani memba Ali Idris a ƙarfi da ya miƙa takardar girmamawa ta muhimmanci yawa da shi wannan malami ne gabatar da wannan lakca ɗin, Malam Musa Suleiman a Bijin Zai. Wa bismillah. Alhamdulillah, za ga a wajen da sunan masallaci Kuma taken ita wannan muhadara ɗin shine makon matasa, sai sunan shi ma sai da ya gabatar da wannan muhadara ɗin. Fara da saka da alheri. A wani sai a malami na biyu wanda shi matashi ya yi taliki wannan muhadara ne da Usman Ibrahim Khalid, wanda wani uzuri ya taso ko ya fito masa ya hana zuwa bai samu damar zuwa ba. Wanda shi kuma za mu sa a wani Mustapha Yanayin a ga wasu abu wanda shi Dr. Ismail wajen taɓa masa wannan takarda a Malam Hassan, Malam Hassan shi ne ba mu wannan a takarda. Malam Hassan sun.
ليالي كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين.
Masha Allah, Allah ya saka. To sai takarda ta uku wadda ita ma dai shi wannan malamin za a sake ba Malam Musa, kuma alhamdulillah ina ganin ya cancanta dan da ba da lokaci ya shaƙe shi ba zai yi abin da ya baka. Zan kira wa Yusuf Shehu zo ya kasa sake ba Malam Musa Suleiman a takarda ta biyu da ba. A ƙarshe za mu kira shugaban a kwamitin gudanarwa na wannan masallaci, Alhaji Abubakar Abdullahi Tela, shi kuma don ya gabatar da takarda. Ni ma shi da a Alhaji Abubakar sai ka taso. Ni za ka ba. Ya ce ta yi wayo ko? Alhamdulillah, wannan shi ne kawo ƙarshen wannan lasha. Abin da malamai suka haɗu ne, Allah ya kama da gaba ɗaya. Abin da suka kuskure kuma Allah ya kama da gaba ɗaya. Abin da muka kuma Allah ya sa mu amfana. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا.